Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da yau. Ya kuke, ya kwana biyu? Ina ƙara neman afuwar ku da ji na shiru kwana biyu sakamakon lalurar da ta same ni, amma kuma tare da addu'o'inku Allah ya nufa na ƙara tashi akan ƙafafuna. Na gode ƙwarai da kulawarku da addu'o'inku. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. To shafinmu na yau naki ne 'yar mutanen Kaduna, wato Rukayya Kaduna. Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya kuma kina tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 12.
Ni shaida ce Khalifa na yi wa Safa soyayya da ko a fim ne ko littafi aka rubuta zai baka mamaki. Tunanina ya kasa fassara min dalilin da yasa yake ɓoye kansa. Dan na tabbatar ba zai yiwu a ce bai gane ta ba. A nutsa barista ya ce, "Kenan kina ganin babu abin da ba zai iya yi a kanta ba? Ba kya tunanin yayi kisan ne a sakamakon kishi da ɓacin rai? Tunda ana ikirarin cewa shi Yazid ɗin saurayin Safa ɗin ne?" Cikin sanyi ta ce, "Ban sani ba, amma na tabbatar Safa ba ta da saurayi, kuma babu samari a cikin tsarinta. Sannan ko za ta yi saurayin, ni na tabbatar maka ba za ta yi soyayya da Yazid ba. Sosai dai idan akwai wani ɓoyayyen abin da yake tsakaninsa, amma ba soyayya ba." Barista ya sake cewa, "A naki tunanin, me kike tunanin zai iya janyo wannan kisan ya faru?" Daga kanta tai tana nazari, sannan ta ce, "Gaskiya barista, ban sani ba." Sai ya ce da ita, "Maganar abin da ya haɗa Khalifa da Safa a baya, ina son ya zama abin rufewa a kotu, saboda illar da sanin hakan zai iya haifarwa a cikin shari'ar mu." Ta girgiza kai cikin gamsuwa. Da wannan yawa Hajiya Rabi godiya ya tafi. Ranar Litinin 5 ga watan Agus aka soma zaman kotu na farko akan shari'ar sa Abdulhakim, inda shari'ar ta tara mutane masu yawa a sakamakon yadda labarin ya ɗau hankali matuƙa. Bayan gabatar da shari'ar gaban alƙali, lauyoyi suka miƙe suka gabatar da kansu da kuma ɓangaren da suke karewa. Daga nan ne kotu ta baiwa lauyan gwamnati dama akan ya gabatar da bayanansa. Cikin ƙwarewa barista Lawan Sabo ya miƙe iso gaban alƙali, ya duka sannan ya soma bayani kamar haka. Ya mai girma mai shari'a, idan wannan kotu bata manta ba, watanni kaɗan da suka wuce Yazid ya bige wani saurayi a mota bisa tsautsayi, har ta kai ga matashin ya rasa ransa. Barista Abdulhakim shi ya ruwa ya tsaki akan kare shi wannan mamacin. A ƙarshe gaskiya ta halinta, aka gano cewa Yazid bisa kuskure ya kaɗe matashin. Dan asali ma shi aka so shirya wa gadar zare, inda aka samu wasu suka je suka kwance masa birkin mota ba tare da ya sani ba, kuma ya hau motar. Dalilin da ya kawo afkuwar wannan haɗarin kenan. Kotu ta wanke Yazid, yayin da aka biya iyalan mamaci diyyar ran ɗansu. Kwanaki kaɗan bayan faruwar wannan al'amarin, Barista Abdulhakim ya rubuta takardar ya ajiye aiki. Babu wanda bai yi mamaki ba, don burin duk wani wanda ya karatu, musamman irin wannan karatun na lauya, to burinsa ya ci moriyar iliminsa, al'ummarsa ma su ci. Kuma kowane lauya ya kwana ya tashi ya san ba kullum ake kwana a gado ba. Idan wata ran ya ci nasara a kes, wata rana dole za a kayar da shi. To mutane ba su san dalilin da ya sa haziƙin lauya kamar Abdulhakim ya ajiye aiki ba, akan ɗan wannan dalili na faɗuwa kes sau ɗaya. Amsar mutane bata fito ba sai ranar da aka waye gari da samun Abdulhakim da kisan Yazid. Barista Hussein Shira ya miƙe yana faɗin, "Objection, my lord. Ya kamata lauya ya gyara kalaman da ya akan Abdulhakim, dan zarginsa kawai ake yi, ba wai an tabbatar da shi ne ya kashe Yazid ba." Alƙali yawa barista sabon warning, ya yi godiya ya ci gaba. Ya mai girma mai shari'a, ina so na yi wa Abdulhakim wasu tambayoyi kafin na gabatar da shaiduna. Alƙali ya ce ya ba shi dama. Cikin takun isa da jin ƙwarewa a makamar aiki, barista Sabo ya isa gaban Abdulhakim, inda ya so cilla masa tambayoyi kamar haka. Barista, ina so na ji dalilin da ya sa ka ajiye aikinka da ka ɗauki shekaru kana buri a kansa. Ka sha wahalar karatunsa har ka samu aiki. Cikin lallausan turancinsa ya amsa da cewa, tun ba ni da wayo ban ma san menene ma'ana aikin lauya ba nake sha'awa akan karatun. Da haka ne bayan na shiga makaranta na iya ƙoƙari na wajen ganin na cimma burina. Kuma Allah ya bani ikon kammalawa har na samu aiki. Duk duniya babu wani abu da yake shiga tsakanina da aikina, kuma babu abin da nake sawa a gaban aikina sai abu guda ɗaya, shine iyalina. Duk wani uzuri nawa kowane iri ne nakan yanke shi saboda kwanciyar hankali da nutsuwar family ɗina. Kuma dalilin da yasa na ajiye aikina kenan. A sakamakon barazanar da ɗan ƙasa ya dinga min akan rayuwata da iyalina. Ban kuma sallama ba sai ranar da na tura a ɗauko min yarinyata daga makaranta, aka kai musu hari a hanya da niyyar kidnapping ɗinta. Allah ya kuɓutar da su. Wannan dalilin yasa na yanke shawarar haƙura da aikina ga baki ɗaya. Murmushi barista ya yi sannan ya ce, "Ba zan ƙi ta taka ba, bari mu ɗauka da gasken haka ne. Duk da cewa kai ma lauya ne ƙwararre wajen tsara labarai, amma da mamaki a ce matashi mai jarumta da ƙarfin zuciya da buri irin ka, ya ajiye aikin da yake buri ya koma kasuwanci. Ko ba sana'a siyar da turare ka koma ba?" Ya ƙara shi tambaya cikin sigar zolaya da shaƙiyanci. Cikin nutsuwa Khalifa ya ce, "Ni yadda na fassara ma'anar jarumta, Shine yaƙi da zuciya da kuma fin ƙarfin zuciya akan abin da take so, idan har abin da take so ɗin zai janyo wa makusancinta tashin hankali, ya sa shi shiga danger. Ajiye aikin da mutum ya daɗe yana buri don ya kare lafiya da rayuwar iyalinsa shine jarumta, ba jajircewa akan sai ya cutar da mutum ba. Barista ya sake cewa, "Wace ce Safa a wajenka? Me alaƙa ka da ita, kuma menene ya kai ka gidanta?" Khalifa ya ce, "Malamar yarinya ta ce Amina a El Samad International School, kuma wadda suka fi shakuwa fiye da kowa a malaman makarantar. Abin da ya kai ni gidanta kuwa ba zuwan kaina ba ne, dan a lokacin mun kai sati 2 ba mu ji daga gare ta ba. An ce ta daina zuwa makaranta kuma ta tashi daga unguwar da take, wannan yasa muka yi tunanin kila ta yi tafiya ne. Ranar da abin da ya faru tafiya nake yi akan titin Malali zan je gidan abokina, na ga motar Yazid a gabana. Tun daga gudun da na ga yana yi na san lalle akwai abin da ya taka, da haka na rufa masa baya. A daidai ƙofar wani gida na hango wani mai NAPEP ya ajiye wata mata ta shiga cikin gidan da sauri. Shi kuma Yazid yana cikin mota a zaune tsayin wasu mintuna kafin ya fito yana ƙoƙarin gyara rigarsa. Inda ido na ya ƙillo min ƙaramin bindigar da yake rufewa da rigarsa. Bayan ya shiga gidan ne na yanke shawarar bin bayansa, don na tabbata abin da ya kai shi ba alkhairi ba ne. Sai dai sam security ɗin gidan ba su bani na shiga ba din magiyata. Da na ga babu hali kawai na sa musu ƙarfi na shiga da gudu don tsoron abin da zai faru. Daga can cikin wani flat na dinga jiyo aman magana da ƙarfi, sannan wata razananniyar ƙara ta biyo baya. Lokacin da na isa cikin gidan ne na ga abin da ya ɗaga min hankali. Malamar Hibba na gani a tsaye makoshi a tsirke, jini na malala. Shi kuma Yazid ya tsaya da wuka a hannun shi yana huci, kafin ya ciro ƴar ƙaramar bindiga jikinsa ya saita Safa. Shi ne na tafi da sauri na riƙe hannunsa, muka soma kokawa. Da yanda na so hana shi yin harbin ban samu dama ba, sai dai maimakon ya yi shi a inda yake so, sai ya samu kansa. Ni kaina ban san inda harbin ya je ba sai da na ga Yazid ya faɗi yana riƙe da cikinsa. Amma saboda taurin rai bai haƙura ba, sai sake ɗaga bindiga zai harbi Safa. Na tafi da sauri na ƙwace ta na cillar a gefe. Ina shirin taimakawa Safa ne wasu manyan baradan maza masu kama da escort suka shigo suka tsayar da ni. Su huɗu ne suka shigo kafin na biyar ɗinsu ya biyo bayansa a guje, yana zuwa ya sa hannu ya ɗauki Safa. Ganin haka ne yunƙurin hana shi. Amma wa'annan mutanen suka min sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Suka riƙe na suka fita da ita daga gidan. Suka buga min kai da bango suka hankaɗa ni na faɗi. Jiri ya ɗauke ni ne jinkirin tashi. Sai da kaina ya daina juyawa ne na miƙe da sauri na fito. Sai kawai na ci karo da 'yan sanda. Babu wata tambaya ko tunani suka saka min ankwa suka tafi da ni. Daga nan ne aka soma tuhumata da zargin kisan Yazid wanda ba gaskiya ba ne. Barista Sabo ya yi shiru, don yadda labarin yake flowing daga bakin Khalifa was so real, ya yi matuƙar bayyana gaskiyar da take cikinsa. Amma da yake lauyan duniya ne, sai ya sake sako mishi wata tambayar. A lokacin da ka gane cewa Yazid zai shiga wannan gidan ne ba da nufin aikata alkhairi ba, har ma ka hango bindiga a tare da shi. Me yasa ka siyar da ranka ka bi shi? Me yasa baka kira jami'an tsaro ba? Kai ma kana da wani makamin ne da zaka iya kare kanka da shi, ko kawai ka sada ce? Ya za a ka bi bayan wanda ka gani da bindiga baka taki komai ba? Yana ajiye tambayarsa Khalifa ya bashi amsa, saboda ba zan iya jiran zuwan jami'an tsaro ba. Komai ya faru ne cikin ƙanƙanin lokaci, kuma a irin wa'annan lokutan ƙwaƙwalwa bata cika tunani mai zurfi ba. Na gode, Barista Abdulhakim. Barista Sabo ya faɗa cikin sigar zolaya. Sannan ya duba alƙali ya ce yana son kotu ta bashi dama gabatar da shaidunsa. Kotu ta bashi dama. Cikin ƙasaita ya yi wasu ‘yan taku kaɗan sannan ya ce, "Ina so kotu ta gabatar min da Inspector Ishak, jami'in da ya kama Abdulhakim." Cikin mintuna 3 ya bayyana a wajen da aka tanada don masu ba da shaida. Sai da Barista Sabo ya masa tambaya akan sunansa da kuma aikinsa, sannan ya ɗora da cewa, "Inspector Ishak, ko za ka iya mana bayanin abin da ka sani game da wannan kes ɗin?" Inspector Ishak ya soma rattabo bayani cikin nutsuwa. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Talata, muna kan hanyar koma station daga wani taro da muka je, wayata ta yi ƙara. Ban san lambar ba, amma sai na ɗaga. Ina ɗauka na ji muryar namiji yana cewa, "Yallaɓai, ku taho unguwar Malali, plot 29, akwai matsala." Sai ya kashe wayar. Sai na kira DPO na yi masa bayani. Sannan na umarci abokan aiki na akan mu wuce. Lokacin da muka isa gidan babu kowa, babu securities ko masu gadi. Sai manyan ƙofofin gates ɗin gidan da aka bari a buɗe. Muna shiga muka yi arangama da Abdulhakim zai fito. Sai muka koma tare, inda muka sami Yazid kwance cikin jini da bindiga a gefe. Abdulhakim bai yi ko musu ba lokacin da muka ce za mu tafi da shi, ya ba da hannu aka sa masa handcuffs muka tafi. Tunda muka je station ake tuhumar Abdulhakim, amma sam ya ki buɗe baki ya mana magana. DSP Bello Kazaure aka damƙa wa alhakin bin diddigin wannan kes ɗin, kuma da taimakonsa aka yi duk wani bincike, inda aka tabbatar da shatin hannun Yazid da kuma Abdulhakim akan bindigar da aka tsinta a gidan. Kamar da yadda ya bayani yanzu, haka yi mana bayani cewa ba shi ya kashe Yazid ba. A garin kokawa ƙwace bindigar daga hannun Yazid ya harbin ya samu kansa. Sannan shi bai san inda Safa take ba, kuma bai san wanda ya tafi da ita ba. Sai dai ya fi tunanin wannan ma aikin Yazid ɗin ne. Ya juya ya zauna.
Barista Hussein ya miƙe yana so kotu ta bashi dama yi wa inspector tambayoyi. Alƙali ya bashi dama, sannan ya tafi gaban Inspector Ishak, ya so mai masa nasa tambayoyin. Inspector, a lokacin da kuka isa gidan Safa, kun samu Abdulhakim ne riƙe da bindiga ko tsugunna a gaban gawar Yazid? Ko kuma cikin sauri yake yana ƙoƙarin guduwa? Inspector ya ce, ba mu same shi cikin ɗaya daga cikin wannan yanayin ba. Tafiya yake zai fito daga falon da gawar Yazid take, muka ci karo da shi. Barista Hussein ya ce, shin samun shatin hannun Abdulhakim a jikin bindigar da ta kashe Yazid ta zama hujja mai ƙarfi da za ta bayyana cewa shi Abdulhakim ne ya harbi Yazid? Inspector ya ce, wannan hujjar kaɗai ba za ta tabbatar da hakan ba, sai dai ta ƙarfafa hujjojin zargin da ake yi masa. Barista Hussein ya ce, a wani sakaran zaka ajiye Abdulhakim idan har shi ya kisan kuma ya ajiye bindigar a wajen, ya yi niyyar tafiya bayan ya tabbatar idan an yi wannan binciken za a samu hoton hannunsa a jikin bindigar? Inspector ya yi shiru. Barista Hussein ya sake cewa, ina kuma labarin wukar da ya amfani da ita wajen ketawa Safa makoshi? Shin ita kuma hoton hannun waye a jiki? Kuma samfurin busasshen jinin waye a jikinta? Inspector ya ce, hoton hannun Yazid ne a jikin wuka. Amma ba mu kai ga yin bincike akan jinin wane ne a jikin wukar ba. Barista Hussein ya murmushi ya ce, idan kuwa haka ne, ashe binciken naku akwai gyara. Domin yadda kuke zargin Abdulhakim da kisan Yazid, haka shi ma Abdulhakim yake zargin Yazid da farɗewa Safa wuya. Kun ga kenan ya kamata ku ɗauki wukar ku kai lab, a yi gwajin samfurin jinin da ke jikin wukar a gwada. Idan jinin jikin Yazid ne ya ɓata wukar, za a ga samfurin jininsa ne. Idan ko aka ga saɓanin haka, to lalle zargin Abdulhakim ya zama gaskiya. Yazid ya farɗe wa Safa makoshi kuma gaskiya ne, a garin ceton ranta aka samu wannan kokawar inda Yazid ɗin ya harbi kansa cikin rashin sani. Taku uku Barista Hussein ya zo gaban mai shari'a, ya duka sannan ya ce, ya mai girma mai shari'a, hujjojin da mai kare wanda yake kara ya bayar sun yi matuƙar rauni su tabbatar da cewa Abdulhakim shine ya kashe Yazid, bisa la'akari da cewa su kansu hukumar 'yan sandan binciken nasu bai cika ba. Wani ɓarin suka taɓa suka bar wani. Sannan babu wani shaida na gani da ido wanda ya tabbatar da faruwa al'amarin. Sauran labaran da barista ya bayar akan dalilin barin aikin Abdulhakim da cewa kullata Yazid yayi, duka labarin ƙanzon kurege ne. Me yasa bai neme shi a wani wajen ya kashe shi ba sai a gidan Safa? Ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma akan ta yi adalci ga Abdulhakim. A duba kyakkyawan niyyarsa ta ceto ran baiwar Allah, ta kuma yi la'akari da cewa shi wanda ake kes ɗin a kansa ba wai mutum ne shiryayye ba, don ko a nan Kaduna an kama shi da laifuffuka kala-kala, har ma wasu sun kai shi ga shiga kotu. To amma da yake ɗan masu gari ne, sai aka zagaya aka wanke shi ya tsere. Shi kuwa Abdulhakim kowa ya masa shaida cewa ko kiyashi baya kashewa haka kawai, balle ta kai ga ɗan adam mai alfarma. Da wannan bayani nake so wannan kotu mai alfarma ta yi nazari akan wannan kes ta kuma ba da belin Abdulhakim. Yana kaiwa nan yayi godiya ya koma wajen zamansa ya zauna. Alƙali ya rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, kotu bata gamsu da hujjojin da masu ƙara suka bayar ba, sannan tana buƙatar jami'an tsaro da su faɗaɗa bincikensu. Haka zalika masu ƙara su gabatar da hujjojinsu masu ƙarfi da shaidu na gani da ido ko ji da kunne. Kotu ba za ta ba da belin wanda ake zargi ba zuwa lokacin da za a sake zama don sauraron wannan ƙara. Kotu ta ɗaga jin wannan ƙara zuwa 20 ga wannan watan. Da haka aka tashi daga wannan shari'a. Barista Hussein bakinsa kamar gonan auduga don farin ciki. Yana jin cewa kamar an wanke Khalifa an gama. Haka nan iyalan Khalifa sun ɗan samu relief kuma suna sa ran alkhairi. A wannan zama babu ɗan ƙasa sai Alhaji Idris. Shi ne ya wakilce shi don jikinsa bai gama yin ƙwari ba. Ana tashi suka haɗu da barista Sabo a hotel, inda Alhaji Idris ya masauki. Nan fa Alhaji Idris ya soma faɗa yana cewa shi bai ga amfanin yadda da suka yi masa ba, da kuma maƙudan kuɗaɗen da suka bashi akan wannan kes ɗin. Cikin ɓacin rai barista ya ce, Alhaji, abin da fa yake faruwa shine wannan yaron Abdulhakim yana da gaskiya. Kuma DPO da DSP ga baki ɗaya su mutane ne masu gaskiya da amana, kuma bincike suke fi sabilillahi. Idan har aka ci gaba da tafiya a haka babu taimakon su, to ina mai tabbatar maka da cewa ko a zama na gaba kotu na iya wanke Abdulhakim ta kori wannan karar. Alhaji Idris ya sharshe gumin da yake tsatsafowa akan fuskarsa, duk da sanyin esin da yake busawa a ɗakin. Sai ya shiga latsa lambobin ɗan ƙasa cikin tashin hankali. Bugu biyu ya ɗauka. Ya aka yi? Ina ta jiran kiranka. Cikin ɓacin rai ya ce, Alhaji, gaskiya wankin hula zai kai mu dare. Kuma Abdulhakim yana dab da cin bilis ɗin ran Yazid. Idan har IG ya zuba wannan shari'a ido yana kallo bai ɗauki mataki ba. Daga DPO ɗin station ɗin da Abdulhakim yake, har shi jami'in da DPO ɗin ya baiwa ragamar binciken kes ɗin suna bayan Khalifa. Kuma lauyan su Khalifa yana can yana harhaɗo zafafan hujjojin da ko a zama na gaba za a iya wanke mai laifi. Kafin ya karasa magana tari ya turnike ɗan ƙasa, da haka ya tsaya yana yi masa sannu. Sai da ya samu sukuni ya lafa sannan ya ce, zan yi magana da IG. Kai idan ma ta gagara zan shirya yadda zan gana da president a satin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mahalukin da ya isa ya fanshi ran Abdulhakim sai ya tafi inda ya kai Yazid. Yana gama faɗin hakan ya kashe waya ya lalibi lambar IG. Allah sarki rayuwa. A wannan zamanin idan aka ce kai wani ne a cikin ƙasa, ko kuwa ka san wani, To sai ka ci ranka babu babbaka, kai shuka yanda kake so, ka yi abin da ka ga dama, kuma ka zauna lafiya. Duk da cewa mahaifin Abdulhakim ba baya ba ne wajen arziki da alfarma da kuma sanin mutanen da suke da manyan mukamai, ba zai yiwu a haɗa shi da ɗan ƙasa ba. Mutane irin su ɗan ƙasa ko nishi ƙasar nan za ta yi suna sane, suna ji da kuma haɗin bakin su. Sannan duk abin da suke yi suna yin sa ne bisa goyon bayan gwamnati. Ba ni gishiri in baka manda kawai ake yi a tsakaninsu. Kowanne da ɓangaren da yake baiwa kowanne taimako. Don haka dabi da su ba ƙaramar masifa ba ce. A cikin sati ɗaya kacal komai ya sauya, aka tattaro komai aka mayar da shi upside down, kamar yadda ake juya waina akan kasko. Da safiyar da ta rage saura kwanaki 9 a koma kotu, Barista Hussein ya iso gidan Injiniya Abdallah Sudangi cikin matsanancin tashin hankali. Sai da aka kai shi guest parlour ya nutsu. Sannan Abi da Hama suka same shi cikin tunanin dalilin da ya kawo shi da safiyan nan. Idanunsa jajawur ya soma magana cike da raɗaɗi. Alhaji, akwai matsala. Akwai gagarumin matsala irin wanda Allah kaɗai ne zai iya warware ta. A daidai lokacin da ake tsammanin komai zai tafi daidai, mutanen nan suka shammace mu, suka ba da ƙafa suka juya komai. Salon da suka ɗauko ko ina matuƙar jin tsoron abin da zai haifar. Cikin fargaba Abi ya ce, "Go straight to the point, barista, me yake faruwa?" Ya furzar da wata iska mai wuce wacce take bayyanar da tsantsan ɓacin rai da takaici, sannan ya soma yi masa bayani. A jiyan nan aka aiko da DPO takardar transfer zuwa Abia State. Hakan na nufin sun gano cewa shi mai gaskiya ne, kuma yana bincike ne akan tsarin da ya dace. Alhaji, wanda suka kawo yau babu wanda bai san rashin kirkinsa ba. Cikin mamaki Hamma ya dube shi ya ce, "Garba Dilau, wannan hatsabibin mutumin?" Barista ya girgiza kai sannan ya ci gaba da magana, "Kwarai kuwa. Idan na tsaya fassara maka muguntar Dilau da ha'incinsa, ba za mu gama yau ba. Kuma na tabbatar dalilin da yasa suka zaɓo shi kenan. Na tabbatar abu na farko da zai fara yi idan ya shiga ofis shine ƙwace case ɗin daga hannun DSP Bello, ya biya wanda halinsu ya zo ɗaya. Wanda zai yi duk abin da ya ce masa yayi ya bashi nashi kasan. Daga haka za su sauya tsarin report ɗin, su canja kamannin rahoton case ɗin, su kuma zauna su tsara abin da suke so yanda zai tafi daidai da abin da barista Sabo zai buƙata, ya kuma tabbatar da hujjojinsa na ƙarya akan Abdulhakim. I'm afraid, Alhaji, ko shi alhaki ba zai bar shi ba. Idan ya nuna yana son abin hannunsa, za su sa ya sauya akalar shari'ar da kuɗi. Idan kuma ba mai karɓar bribe ba ne, akwai barazana iri-iri da za su iya masa, wadda za ta saka shi yin abin da suke so ko bai shirya ba. Kai idan ma ya gardama, ransa a wajensu ba komai ba ne. Ni kaina, Alhaji, ina cikin mugun haɗari. Don ko yanzu da na taho gidan nan na tabbatar ba za a rasa wanda suka rako ni ba. Alhaji, akwai tarin matsaloli. Barista Hussein ya ƙare magana yana shacce gumin da yake haɗawa kamar wanda ya tseren gudu. Falon ya ɗauki shiru na 'yan mintuna kafin Abi ya buɗe baki cikin tsantsan alhini ya soma magana. Barista, ba mu da wani tsimi, babu dabara, kuma babu wata matsira ko madafa sai a wajen Allah. Don haka wajensa kawai za mu koma a tashi tsaye da addu'a, a ƙara akan wadda ake yi. Ni na yi imani da Allah, Abdulhakim ba zai ɗanɗani hukuncin laifin da ba shi ya aikata ba, da yadda Ubangijin da ya busa masa numfashi. Ya kuma fi mu sanin abubuwan da suke gaibi, ya kuma fi mu tausayinsa da ƙaunarsa. Allah ba zai taɓar da mu ba. A wannan su biyu suna tattaunawa suna tsara hanyoyin da za su bullo wannan al'amari da kuma salon da za su sauya su ma. Daga nan suka yi sallama da Barista Hussein ya tafi. Su ɗin ma ba su koma cikin gida ba. Mota suka nufa suka ɗauki hanyar Kano wajen shahararren malamin addinin family ɗin Sodangi, wanda suke takama da shi suke kuma kaiwa duk wata cafa tasu. Ya baza almajirai a yi addu'a, sannan kuma ya fitarwa da mutum wanda shi zai yi da kansa, da kuma yadda za a yi a bullo kowace iriyar damuwa ce ta taso wa mutum. Awanni 2 da mintuna 53 suka shigo da su Kano, har ƙofar gidan Sheikh. Yana ƙofar gida da tawagar manyan almajiran sau'in da gwamnati ta baiwa tallafin karatu zuwa ƙasar Egypt, sun kammala sun dawo. Daga airport babu wanda ya je gidansa, suka tattaro suka taho wajen Sheikh, saboda girmansa a wajensu. Karatu suka yi a gabansa kamar suna ɗakin iyayensu. Babu bara, babu yunwa, babu horon da ya fi ƙarfin lafiyar jikinsu, sai kyautatawa da nasiha da ja a jiki, wanda ya haifar da wata iriyar soyayyar malamin nasu a cikin zukatansu. Ko wannan karatun da suka je shine ya ruwa ya tsaki ya kokarta aka sako musu, da haka suke ganin babu abin da za su iya haɗa shi da shi a rayuwarsu. Sheikh ya mamakin ganin injiniya a wannan lokacin babu notice, duk da cewa ya san abubuwan da suke faruwa, kuma ana kan yin addu'o'i a kai. Sai da suka zauna ya kammala ganawa da ɗalibansa aka yi addu'a aka shafa, ya sallame su, sannan suka soma gaisawa da su Abi cikin girmamawa da karamci. Cikin damuwa Abi ya yi wa Sheikh bayanin abubuwan da suka faru da kuma abin da barista yake ganin zai biyo baya. Sheikh ya murmusa sannan ya soma yi musu nasiha da faɗakarwa mai shiga jiki akan kaddara da jarabawa da Allah yake aiko wa mutum ibtila'i don ya ƙarfafa imaninsa, ya kuma gwada shi, ya ga idan zai miƙa lamarinsa gare shi ko kuma zai kauce wata hanyar. Ya ƙara da cewa, akwai ruɗani na abubuwa marasa daɗi, amma insha Allah Abdulhakim zai kuɓuta a ƙarshe. Komai wuya, komai rintsi, komai daɗewa. Ku dai ku ci gaba da addu'a da haƙuri da juriya. Shi kuma ku gaya masa waɗannan abubuwan da zai yi. Da izinin Allah babu mai cutar da shi, kuma babu wanda zai yi galaba a kansa.
Da farko ya tsarkake zuciyarsa ya kaɗaita Allah, ya kuma saka a ransa cewa ba shi da kowa ba shi da komai sai Allah, kuma gare shi ya miƙa wuya. Baya buƙatar taimakon kowa sai nashi, baya buƙatar adalci daga wajen kowa sai shi. Dan Allah shine mai kowa mai komai, wanda baya neman komai a gurin kowa, kuma shine mai arzikin da arzikinsa baya taɓa ƙarewa. Abu na biyu shine ya riƙe waɗannan sunayen Allah guda uku, ya dinga karanta su da tauhidi, da yaƙini, da jaddada fassararsa a cikin ransa, da duban Allah cikin waɗannan sunaye masu girma. Na farko ya Laɗifu, wato mai tausayawa, mai kawo bawansa ɗauki da tallafi. Ya karanta yana mai fatan Allah ya tausasa masa, ya tallafa masa, ya agaza masa, ya kawo masa ɗaukin gaggawa. Na biyu ya Wakil, wato mai isarwa, majibancin lamuran bayansa. Ya dinga karantawa yana mai burin Allah ya shiga cikin lamarinsa, ya jibanci al'amarinsa, ya dafa masa, ya zama wakilinsa. Na uku ya Ƙaharu, wato mai rinjaye akan komai. Ya dinga karantawa da niyyar Allah ya bashi rinjaye akan waɗanda suka fi ƙarfinsa ko suke son ganin bayan shi. Sai kuma ya haɗa da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, billahi azim, wani bawa ba zai shiga cikin wani hali na damuwa ko baƙin ciki ko masifa da bala'i ya fuskanci Allah da waɗannan sunaye ba, face ya fita daga cikin halin da yake ciki komai tsaurinsa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.